Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda za ku ji mu ɗauke da rahoton daga ƙasar Congo, inda ake ta yaɗa cewa juyin mulki yana nema ya faru a ƙasar. Sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton gaskiyar abin da ke faruwa a ƙasar ta Congo. Jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara a daidai wannan lokaci. Muna roƙonku, idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa za mu kawo muku gaskiyar batun juyin mulkin da ake ta raɗe raɗinsa a ƙasar Congo. Gwamnatin Jamhuriyar Congo ta musanta labaran da ta kira na ƙanzon kurege a kafafen sada zumunta wanda suke cewa an yi juyin mulki a ƙasar. Wasu labarai marasa tushen sun ce ana shirin gudanar da wani abu a Brazzaville. Gwamnatin ta musanta waɗannan labarai. Muna tabbatarwa da mutane babu wani abun tashin hankali, kuma muna ba su shawarar kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa na yau da gobe. Kamar yadda kakakin gwamnatin Thierry Moungalla ya wallafa a shafinsa na X da a baya aka fi sani da Twitter. Juyin mulki a yankin Yammacin Afirka na neman zama ruwan dare a 'yan shekarun nan. Sojoji ne ke shugabantar ƙasashen Mali da Burkina Faso, Gini da ƙasar Nijar da kuma Gabon. Suna kafa hujja da cewa shugabannin da suka hamɓarar sun gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman a ƙasashen yankin Sahel. Congo Brazzaville ba ta cikin yankin Sahel, inda barazanar masu jihadi iƙirarin jihadi ta zama jiki, kuma wataƙila wannan raɗe-raɗin ya samo asali ne saboda daɗewar shugaban ƙasar na yanzu a kan mulki. Inda shugaban ƙasar Congon yake jagorantar ƙasar tun a 1979 zuwa 1992, sai kuma ya ci gaba daga 1997 har zuwa yanzu. Ana sa ran Shugaba Denis Sassou Nguesso zai halarci taron MDD na 78 wanda za a yi a Amurka daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Satumbar nan da ake ciki.